Idan mutum ya yanke hannunsa jini ya fito, ka ɗauki giya, masan giyar ina ta turawa ce, masan tamu ta bahaushe, kar ka je ka sa burkutu ta ki aiki ka ce na ce tana aiki. Amma irin giyan ta turawa kamar irin whisky da wasu abubuwa, in ka zuba, suka zuba a cikin ciwon, yana tsaye da jini. Kamar yadda ake sa iodine da shashen bale da mutum ya ji ciwo sai tsaye da jini. Sannan akwai waɗanda idan za a masa lalas ko za a cire masa bullet ko za a yi masa ɗinki, suka sha giyar sai hankalin ya tafi, ba zai ji zafin ɗinkin da ake masa ba. Kamar anesthesia, anesthesia shi ma tafiyar da hankalin mutum ake, shi ma wani nau'i ne na me, na giya. To me yasa malamai suka halatta? Saboda ba kowa ne zai iya yadda ba a yanka jikinsa, a ɗinki, a barkace, a ciro, a sa da hankalinsa. Wani ya dinga buge-buge sai ya suma, wani sai ya wuce ma bai shirya ba, wani kuma ya jawo a cuce shi, ya ƙi tsaya wuri ɗaya. Wasu malamai suka halatta a yi masa anesthesia, zai tafiyar da hankalinsa, zai cire zafin, mutum ya faɗa ciki a bisa lalura, ya halatta. To a bisa wannan suka ce ana tadawau ko ana tadawa? Qala na'am ya ibadallah, tadawau. Yace ƙwarai ya bayan Allah, tadawau, ku nemi magani. Fa inna Allah azza wa jalla lam yadha da'an illa wada'a lahu shifa'an. Kika Allah tabaraka bai taɓa sa da'an ba cuta face sai da ya sa mata mai shifa'an waraka. Sai dai in mu ba mu sani ba. Duk cutar da kaji an ce irin cancer ɗin nan, blood cancer, mecece cancer, brain cancer, wacce idan mutum ya same ta a ƙwaƙwalwa shikenan sai lokacin da Allah ya yi. Blood cancer na jini, cancer ta jini, sai an je an juye jinin an sake zuba masa wani. Haka za a dinga yi. Daga jinin ya kusan tafiya a sake juya a sake sa wani. Duk akwai magani. Har AIDS ɗin nan, HIV AIDS, akwai maganin su. Su sun yi maganin sun ɓoye. To amma Allah ya san maganin. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya ba wasu hikima wajen sanin maganin. Sai da mu ne ba mu sani ba. Ba wata cuta sai Allah ya saya mata mai shifa'an waraka. Allah ka ba mu shifa'an. Ghaira da'in wahid, banda cuta ɗaya. Cuta ce ɗaya Allah ya ɓoye sirrin maganinta. Ko kuma ba ta da waraka. In ta kama ka shikenan sai a haƙuri. Qalu, suka ce wa ma huwa? Wata cuta ce wacce ba ta da magani? Ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah. Qala al-haram, tsufa. Tsufa shine ba shi da magani. Cuta ce wanda mutum da ya tattake, ya kasa magana, haƙorinsa ya cire, ya daina jin zaƙi, ya kasa tauna nama, sai ciwon baya, ciwon ƙafa, ciwon wuya, sai tausa. Idan yana da jikoki sai masa tausa, in ba da jikoki shikenan. Sai cutuka kala kala, sai asibiti, ya tafi ya fito, ya tafi har ajali. Cuta ce tabbas, tsufa. Ba wanda yake da maganin. Ko da a yanzu tura suna yi irin mutumin nan mai irin tattarewar gashin fata ido, akwai abin da ake shashafa ake gyara ko ai allura to jin ya baje. To amma shekara nawa za ka je ya baje? Irin tika-tikan nan masu maiko a jiki zai su slimming. In tumbin ya yawa, akwai inda ake yanka fatar a reɗe kitsan, a reɗe shi sannan a ɗinki. Ana medical surgery da ake. Amma dai shekara nawa? Duk da mutum ya kai da cewa ba zai tsufa ba, in gemunsa ba furfura, ya je ya shafa daye, ya shafa kaza, ya shafa kaza, duk kada a ga ya tsufa. Shekara nawa? Haka babu cuta, babu magani a cikin tsufa. Na Allah ka ba mu tsufa mai alkhairi, tsufan da za mu tuna kai Allah. Qalu ya Rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, ma khairu ma u'tiya al-insan? Har yanzu larabawan kawai suke tambaya, wani abu ne mafi alkhairi wanda za a ba dan adam? Wani abu ne wanda za a ba dan adam mafi alkhairi? Qal khuluqun hasan, hali mai kyau. Allah ka ba mu hali mai kyau. Shine mafi kyautar da Allah zai maka. Saboda mutumin da Allah ba shi hali mai kyau, zai kyautata wa ubangijinsa, zai kyautata wa karan kansa, zai kyautata wa al'umma. Shi mai hali kyakkyawa baya zalunci, bai zalunci Allah ba, Allah ba a zaluntarsa, bai zalunci kansa ba, bai zalunci mutane ba, ba wanda zai zalunci. Sai dai saboda halinsa kyakkyawa a zalunce shi ya haƙuri. In ka zo ko baka zo ba, ya ce ya yafi. Wannan hali ne kyakkyawa, Allah ba mu irin wannan hali. Wannan hadisi da muka ɗauka, in ka duba za ga malam ya ce akhrajul Bukhari a cikin Tarikhul Kabir, Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, Da Ibn Majah, Imam Tirmidhi da Nasa'i a cikin Sunan Kubra. Hadisi ne wanda yake ya inganta. Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce hadisun hasanun sahih. Hakim ya ce sahihul isnad wa faqahu adh-Dhahabi. Hadisi na gaba, hadisi na 292. Imam Bukhari ce qala haddathana Musa ibn Isma'il, shine al-Minqari Abu Salama at-Tabuzaki, malamin Imam Bukhari wanda ya shahara da alkunyarsa, thiqatun thabtun ne, yarjejje an yarda da shi. قال حدثنا إبراهيم ابن سعد، شين ابن إبراهيم ابن عبد الرحمن بن عوف الزهري أبو إسحاق المدني، متم مدينة، يا زونا غرم بغداد، ثقة حجة، ثقة حجة. An yi magana a kansa bila hujja, malamai sun wani ya zarge shi amma babu hujja. Shi wannan bawan Allah Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim Az-Zuhri Abu Ishaq Al-Madani mutum ne wanda yake hujja kuma thiqa. Qala akhbarana Ibn Shihab, shine Abu Bakar Muhammad bin Muslim ibn Shihab Az-Zuhri min Bani Zuhra, malamin malamai daga cikin manyan manyan tabi'awa, daga cikin manyan manyan malaman Imamu Malik ibn Anas ibn Hajar. An Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba, wannan bawan Allah Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud al-Hudayl daga cikin kabilar Hudayl, Abu Abdullah al-Madani, thiqa ne, faqihi kuma tabbatacce. Wannan malamin Allah ya bashi a baiwa kala kala, faqihi ne sannan kuma mawaki ne. Ya kasance Allah bashi wannan baiwar. Abu Ja'far at-Tabari yake cewa kana muqaddaman fil ilmi wal ma'rifa, ya kasance ana gabatar da shi a wajen sani da kuma ilimi, bil ahkami wal halal wal haram, a cikin hukunce-hukuncen addini da kuma sanin halal da haram. Wa kana ma'a dhalika sha'iran mujidan rawiyatan, ya kasance mawaki ne kuma ya kware a waƙa, sannan mai rawaito ruwayoyi ne na waƙoƙi. Ibn Abdul Barr Abu Umar yake cewa lam yakun ba'da sahabati ila yawmina hada, ya ce tun bayan sahabbai zuwa yanzu a zamanin shi Ibn Abdul Barr kuma har zamanin mu, ya ce fi ma alimtu, a cikin ilimin da ya sani, a binciken da ya yi irin gwargwadon iliminsa na mutane da tarihin su, ya ce ba mutum wanda yake faqihi mai ilimin fiqihu kuma wanda yafi yake ya iya waƙa fiye da shi. Shi Allah ba shi fiqihu da iya waƙa. Wala sha'irun afqahu minhu, ko babu mawaki wanda fi shi ilimin fiqihu. Qala Ubaydullah, Ubaydullah ke cewa ma sami'tu hadithan, shi wannan bawan Allah Ubaydullah wanda ke magana kansa, Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utba, ya ce ban taba jin wani hadisi ba, ma sha Allah, wato kamar 20, 30, 40, 500 ya danganta, ya ji su ma sha Allah. Kuma an aiyahu, ina so na haddace shi na gane, illa wa aitu, ba ce sai na haddace shi. Idan ga mutum na so ya haddace hadisi ya kasa haddacewa, ko ayat Qur'ani ya kasa haddacewa, to zunubi ya yawa. Sai mutum ya riƙe aya ɗaya ya awa biyu ya kasa dire aya ɗaya, to akwai zunubi da yawa, zuciyar ba ta nan. Hadisi ɗaya ka kasa haddace shi, to lallai akwai zunubi da yawa. Mutum ya yawaita istighfari, yawaita istighfari, insha Allah Allah zai bashi dama kuma ya ci gaba da wannan abu, Allah zai taimake shi. Wannan ba Allah Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud al-Hudhali Abu Abdullah al-Madani shine wannan bawan Allah. An Ibn Abbas, daga Ibn Abbas kala ya ce kana so sallam ajwadun nas bil khair, an sallam ya kasance ajwadun nas, mafiya kyauta a cikin jama'a, ya fi kowa kyauta a cikin jama'a. Wani sa yake cewa na da daga wajen mutumin da baya tsoron talauci. Yace to ka ce da miskinai su, ya ce wallahi bai da shi. Yana sai aka kawo kwanso kamar ƙwarya ta dabino. Sannan ce ɗauki wannan kai ciyar da miskinai 60. Yace ai du Madina ba wanda bi talauci. Asalin ce je ka ci da matarka. Yana ci da matarka. To wannan hukunci yana cikin hukuncin da ba a so liman yayi irin wannan hukunci. Abu ma ake sallam ya kansa. Saboda baka sani ba ta yi haka ne ko ba haka ba ne. An sallam shine kadai zai iya wannan hukunci. Bai azumi 60 ba, bai yanta wuyaye ba, bai ci da miskinai 60 ba. Abinda ma ake so ciyar din an ce je ci da iyalansa. Ba zai wani in banda ma ake sallallahu alaihi wasallam. Ana kawowa yana bayarwa sallallahu alaihi wasallam. Yace kana ajwadun nas, ajwad min al-jud, al-jud wal karam, ata, badal, bayarwa, bayarwa, bayarwa. Wallahi wannan zamani Inda a ce muna bayarwa yadda Allah yake so da manzansa, da ba za mu samu kanmu cikin kakanika yi ba, cikin bala'i, bala'in talauci, bala'in hauhawar farashi, bala'in rashin kwanciyar hankali, saboda ba a bayarwa. Masu shi sun kankan, sun yi hannun yan babies, an san hannun babies ai. Ko ya dunkule nasa sai nasa sai 'ya'yansa. Sai azumi ya zo a ɗan yi fir, shi kenan. Shi kuma talaka, masha Allah, sai ɗaya dara, Allah sarki ba Allah zai dara. Amma wallahi da masu kuɗin mu suna nan, wata unguwa in ka je, ba zan faɗe ta ba, kai ka ce dukkan ma masu kuɗi ne. Ka je gidajen da ake saban Allah nan, fati dina, kaga kayayyaki, kai ka ce dukkan masu kuɗi ne. Sai dai ka je wata unguwa can da can, ba ta na faɗe su ba, sai ka ce dukkan talakawa ne. Amma wallahi garin na akwai masu kuɗi na fitar hankali. Kaga gidajen da ake yi a nan Nasarawa nan, ka je can wannan can unguwan nan, ba Rijiyar Zakin nan ba, ina ne, Tudun Yola da makamantansu. Kai ka ce mutanen nan ba 'yan Kano ba ne. Kai ka ce mutum dukiyarsa daga lahira zo da kayansa, ba duniya ba. Sai ka mamaki shekararsa 40, 50, yaushe tara wannan dukiyar? Allah ne ba shi, Allah ne ba shi. To amma tabbas da a ce masu kuɗin mu wallahi za su ciyar fi sabilillah yadda Allah yake so, sai Allah mana maganin masifar da muke ciki a yanzu. Samarin mu tuzurai malam, gasu nan shekara 25, 23, duk ba sai aure ba, ba kuɗi. In suka je da sayyada su, ba za a kula su ba, ba za a fito ba. Ba da kuɗin kayan laifi, ba shi da ɗakin da zai aje, sai katifa sai matashi, ba zai aura masa. Amma da a ce za su ba da dukiya a yi gangami a ci a unguwan nan, kwamitin masallaci ya shiga ciki da Suleiman, a tara kuɗaɗe, duk samarin da ba su aure ba a yi musu, ƴan matan da suka ƙi auruwa, ko ƴan matan sun ƙi auruwa, zandama zandama mana, ai mu afuwa, ana je aure su malam, a ba samari, sai a maganin fasadi, a maganin ɓanna. An yi abin da Allah yake so malam, a bautawa Allah. Saboda yin alkhairi maganin sharri, yin bautar Ubangiji maganin saba masa. Ko daga cikin hanyar da mutum zai maganin fasadi, aure. Amma kawai ga saurayi malam ya zauna a bakin dandamali, bakin kwalbati, malami kake? Ina neman mata aure. Ana take? A nan islamiyya da ke so zaɓo ɗaya. Ta hanyar zanibi zai samu mata aure. Ya lalaba, ya lalaba, bai samu ba, ya je islamiyya bakin hanya ya tsaya yana kallo. Amma da kuɗi ana ciyarwa, da ba haka ba. Kan sallam ajwadan nas bil khair, da alkhair. Wani sa'in jud din akwai baki a ciki, kalmar tayyiba, ka gaya mutum abin da zai ji daɗi a ransa. Addu'a ta daga ciki. In ga dan uwanka mumini, yi masa addu'a, wannan Allah ya maka albarka, ya ji daɗi, ya ce kai ma Allah ya maka, shikenan kun zama ɗaya. Sai dai kai ka samu ladan farawa. Assalamu alaikum, kake da kyakkyawan zuciya, wannan sallama alheri ne, alheri ce babba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, kana farin ciki kana yi, alkhairi ne babba. Shi ma cewa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, amincin Allah, ba amincin wani mutum ba, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Wallahi muddin ka samu amincin Allah, ka tsira, ka tsira. To amma wani sa'in faɗa miki da baki, babu zuciyar. Innamal a'malu binniyat. Sai ka kalle ni da murmushi, ka ce mun assalamu alaikum, da gaske kake mun addu'a Allah bani aminci, sai Allah zai amsa. Ni ma kuna amsa maka da gaske ina so Allah ya baka aminci, sai Allah ya amsa. Wa kana ajwad ma yakun fi Ramadan. Mafi yawan lokacin sallah muke zama mai yawan kyauta shine a watan azumin Ramadan. Na'am, mutanen bayan Allah da dama attajirai suna ƙoƙari da azumi, suna dire buhun shinkafa da buhun gero da sukari, ana ciyar da masu azumi. Wannan abu ne mai kyau. Wasu a biya musu masu tafi umara, wannan abu ne mai kyau, ya fi a ce babu, amma dai su ƙara, su ƙara. To da wani dukiyarsa ta fi ƙarfinsa, ta fi ƙarfinsa. Shine Sa'ad bin Abi Waqqas ya so ya sadaka, ya yi wasiya da dukiyarsa gaba kida. Sallam lokacin da ya zarce shi ba da lafiya, ya ce na so sadaka wasiya da dukiyarsa gaba kida. Sallam ya ce a nis, sallam ya ce a, ya ce thuluth, Ce as-thuluth wa thuluthu kathir, kashi ɗaya cikin uku shi ma ɗin dai mai yawa ne, amma sunan ya bashi a haka. Ka raba duke gida uku, ka ɗauki ɗaya kai wasiya da ita. A ce akan ka basu wato talakawa almajirai yadda kafafunan nas suna roƙon jama'a, gwara ka basu a ganiya dukiyarsu da mutuncinsu. To amma ba kowane ɗa ba ne in ka bashi da dukiyarka da ka mutu ka bari zai maka abin da Allah yake so. Wani gidan sinima zai buɗe, gidan tennis da rawa zai buɗe, kuma za kana kabari kana shan azaba. Wani hotel zai gina a ta fasikanci a ciki, inda ma zai ci da iyalansa da sauƙi, amma sai abin da ke bashi da kyau. Nawa ne aka kara neman unguwan nan da gine-gine na tashin hankali ma, gidajen da babu biyayya ga Allah, babu tawa Allah, sai dai ɓata samari da 'yan mata. Yasa yanzu ga samarin sun ce ani bai samu ta kirki ba, ban samu salihatun qanitatun ba. Shi aka samu salihatun qanitatun, an buɗe musu gidan fati, yara suna haddace waƙoƙin 'yan wasan Hausa da kasan ayin Qur'ani, da waƙa Turanci da kasan ayin Qur'ani. Bai mana su yara suna fitowa TikTok suna rawa zindir zindir ba kyan gani. Sannan a samu shakiyan 'yan mata suna waƙe-waƙe da wani namiji mai faɗan kalmomi marasa daɗi ta batsa a garin. Kuma yarinya tana sakandare, tana JSS, tana da waya, tana kallon wannan waƙoƙi. Hajiya tana waje tana kicin tana aiki, ƴaƴanta sun kunna wannan waƙoƙin suna ji, ba su damu ba, ba su damu ba. Yara sun koyi karkaɗa jiki, ba su damu ba. Kai mai ɗan suna ɗan mai ɗan ɗan wando ka zo ɗan sadakin ka 20,000 ba ta kalle ka ba. Sai mai mota, sai mai zuwa shan ice cream da cin shawarma. Ka taɓa shan shawarma mako? Da wasu abubuwan na akantin da ake sayarwa, ga wani abu wannan baka taɓa ganin naman irinsa ba, an ce sayarwa ake. Da shi mace ya ta aure talaka da sha wahala, gidan babanta wahala, gidan miji wahala. To lallai muna buƙatar a tashi, a tashi, a ce mu ceci kanmu da kanmu. Farko wanda zai fara ceton mu su ne malamai, saboda gaskiya, sannan attajirai su taimaka. An ce hukuma me za ta yi ba mutum ya amma attajirai suna za su a taimaka wa al'umma, a ba da jari. Hukuma abin da ya wajaba a kanta ta yi price control, abuwa su daina tashi sama, komai ya dinga tashi goron zabi. Allah shirin shugabanninmu sun manta akwai tambayar kabari, akwai tambayar abin da suka yi shekara 8 ko shekara 4, sai Allah tambaye su. Kuma ya tashi ba ya sakowa. Nan a unguwarmu tun da azumin nan aka zo aka wahala wuta ba wuta, motar nan ta ruwa 1,000 da kyanta kuma 800, abin 300 da yan kai ko 200. Na gansu masu tura ruwan nan yan Fulani yan uwanmu sun yi murmur murmur, masha Allah masha Allah. Na ce arzikinsa ne Allah ka musu. Wallahi tun da abin ya koma 1,800, hanzu bai koma 350. Kamata a ce wannan ƙasa ana sallah ana wannan. Musulmi ya taimaka al'umma su sha wahala, kuma wahala ake so. Asibiti ba magani, ka ta shan magani ya ƙi aiki aiki. Kowa ya gan shi ma idan sa ya yalo, kowa ya duba fuskar sa idan sa ya yalo, saboda me? Ba lafiya, ba lafiya. Abincin da zai baka lafiya. Wata mata ta zo mu daga Gabon, sai ce Kano ba abinci, sai to nake ƙwarai, sai to da taliya, shi kenan abin da muka iya, to taliya shinkafa, sai shinkafa. Nan Gabon ƙasar Faranshi, duk inda ke ƙasar Faranshi sun fi mu ci gaba. Ta ce abin da ke a Najeriya kawai abubuwa arha, amma abinci mai daɗi ka samu lafiya babu, babu. Sai ka je hotel, shi za ka je hotel, nawa ka samu, nawa ka je hotel ka ci, nawa ka bari. Allah ya gyara mana. Asalin ya kasance ajwadan nasu wa kana ajwad ma yakun fi Ramadan, a watan azumi, watan da ake so mutum ya dinga bayarwa, ya dinga ciyarwa. To yadda ake a watan azumi haka ake so a dinga goma na Zulhijja. To mutane da dama ba su gane falalar goma Zulhijja ba. Wasu malamai suna ganin falalar goma na Zulhijja na farko ya fi ma watan azumi falala, banda dalilin qadar. Kamata a ce yadda ake ci, ake ciyarwa, ake bayarwa a watan azumi, a dinga bayarwa a watan babbar sallah. A dinga su raguna ana ba mutane suna yanka, a dinga ba da kuɗi, a dinga ɗinki, a dinga ba da abinci. To mutum ya samu da azumi, ya samu da nan, 100,000, 100,000, dubu nawa kenan? 200,000. Zai je ya teburi ya yi trader, ya samu jari. Inda wani abubuwa sun tashi, 200,000 jari ne a da kenan ko kuma da yanzu. Kaga abin sai an duba. Allah kyauta mana. A wannan watan azumi shine alqahu Jibril, a lokacin Jibril zai zo masa. Wane ne Jibril? Mala'ika Jibril, dan aikin Allah, zai zo masa da alkhairi da bashair da albishir Bishir kala kala na alkhairi. Me yake masa? Wa kana Jibril yalqahu fi kulli layla. Zaka zo yana zuwa sallam kullun daren azumi ta zo masa, kullun daren azumi ta zo masa a watan azumi. Ya aridu alaihi Rasul sallam alquran, sallam yana karanta masa alqur'ani. Waye malamin sa? Malaika Jibril. Waye ɗalibin? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Man ya karanta masa alqur'ani. Kaga wannan qur'anin zai tabbata a cikin zuciyar ma'aiki sallam. Kadhalika nuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Haka Allah ya sako da qur'ani tadrijiyan, kamar saukar tsani a cikin shekara nawa? 23. Yuthabbita bihi fu'adaka, dan mu ƙarfafa zuciyarka sallallahu alaihi wasallam. Warattalnahu tartila, Allah ce warattalnahu fa tartila. An ranga qur'ani rangadawa, an rera shi rerawa. To lalle kai ma ka rera alqur'ani. A kul kai da kana karatun qur'ani kamar mutum ana dukansa, irin motar nan tana, kun san hamma ko? Irin motoci na masu hamma fus fus, ina karatu na fus fus. Subhanallah. In murya ta sha miya kuka ba ta daɗi, ka ɗan ƙoƙarta, ka ɗan ƙoƙarta. Hadisi ya ce fa idza laqiyahu Jibril, idan malaka Jibril ya hadda mai sallam, kana zuwa sallam ajwada bil khairi, sai zama mai yawan ba da alkhairi min ar-rihil mursala, fiye da sakakkiyar iska. Sakakkiyar iska mai ce sakakkiyar iska mai gudu ba ta wuce, mai tafiyar kilomita 300 ko 500 a awa ɗaya, in ta samu gini sai ta kwashe. Kamar da iska take ta wuce haka sallam yake bayarwa, kai fiye da haka, fiye da haka. Idan ana zafi wata iska ta sai ka ji ta shiga cikin aljihun babbar rigarka, ta shiga cikin hammata, ka ji kana jin iska ta shiga ciki. Ta yi ma kyauta, ajiwa kyauta ce. Na sallam in baka kyauta fil sai ka ji tun daga makwarkwadar kai har ƙasa duk alkhairi ne ta maki sallallahu alaihi wasallam. To ashe in ana so ka ba da alkhairi daidai gwargwado ka bayar da zaka bayar, amma ka bayar mutum farin ciki ko da kaɗan ne, yi marmasa masa, yi masa addu'a, ga kyauta ga kaɗan kaɗan ne kyautar, amma yi masa murmushi, yi masa addu'a, sai ji daɗi. Amma ka bashi kaɗan ka ɓata rai muka juya, sai ji da wanne zai ji, da ɓacin ran da rashin addu'ar da kuma kaɗan ka bashi. Ka cire mutum tension ɗinsa da damuwarsa daidai gwargwado. Wannan hadisi da muka gan shi hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari ya rawaito shi ta hanyoyi da dama, Imam Muslim ya rawaito da Imam Ahmad cikin Musnad ɗinsa ta hanyar Ibn Shihab az-Zuhri. Hadisi na gaba shine hadisi na 293. Qala haddathana Muhammad bin Salam, wanda sunansa an samu saɓani shin Salam ne ko Salam, to mafi inganci Salam ne, babu shadda akan lam ɗin. Salam, Muhammad bin Salam. Salam suna ne mai daɗi. Salam aminci, za ka sa ɗanka Salam. Salam. Shi Ibn Faraj As-Sulami maulahum Al-Bikandi, Abu Ja'far Al-Bikandi, thiqa ne thabt. قال أخبرنا أبو معاوية، أبو معاوية شنو محمد بن خازم، أبو معاوية الضرير. الضرير شنو مكاهو، الضرير مكاهو mutumin Kufa, ya samu makanta tun yana ɗan yaro. Sannan wannan bawan Allah ya shahara da alkunyarsa Abu Muawiya ad-Darir, ya shahara da wannan suna Abu Muawiya ad-Darir. Kana ahfadun nasi fi man rawa an al-A'mash. Duk wanda suka rawaito hadisai daga wajen Imam A'mash Sulaiman bin Mihran ya fi kowa hadda hadisansa. Kuma aka ji sa'a ya rawaito hadisin daga wajen wa an A'mash Sulaiman bin Mihran thiqatun thabt. An Shaqiq ibn Salama al-Asadi, Shaqiq ibn Salma al-Asadi Abu Wa'il al-Kufi thiqatun mukhadram. Mukhadram shine man asha hayatain, wanda ya rayu rayuwa guda biyu, ɗaya fil Islam ɗaya kuma fil jahiliya.
Allah ya ɗauki ransa a zamanin Umar bin Abdulaziz, ya samu shekaru walahu mi'at sana, shekararsa 100. Allah ka ba mu shekaru masu albarka. Annabi Mas'ud al-Ansari, daga Abi Mas'ud al-Ansari sama ki sallam balansari, mutum Madina, Uqba bin Amr ibn Tha'laba al-Ansari, Abu Mas'ud al-Badri. Al-Badri ya je yaƙin Badar. Wannan manqaba ce, falala ce ga wanda suka je yaƙin Badar. A ce al-Badri wani, ko a ce ashabu shajara, wanda suka yi wanda bai'atul Ridwan lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, ashabu shajara manqaba ce, falala ce, ana fifita su. Al-muhajirin ana fifita su akan wasu daban, da wanda suka je hijratain, suka je Habasha, suka zo Madina, da wanda farkon suka awwalun nasu Islam, wanda suka fi kowa shiga musulunci, as-sabiquna al-awwaluna mil muhajirin wal ansar. Dole ana fifitawa. Mun yanzu ba a fifita abubuwa. Bibi in kana so a fifita ka shine babbar rigarka, in shi za ran daurin aure mutum ya kure a daka dan a bashi shigo a girmama ka. To abin ya zama riga ce ko kuɗi. Amma a da darajarka a musulunci, darajarka a cikin jama'a, darajarka a musulunci, darajarka a cikin jama'a. Ko a san dukiya za a tafi a bata, amma imaninka, addininka, insha shi za ka tafi kabari. Allah ka ba mai alkhairi. Abi Mas'ud al-Ansari qala, Allah ya kare da a gare shi, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce husiba rajulun, wani mutum an masa hisabi, wato kamar ya mutu aka masa hisabi ranar gobe kiyama. Sallam ya ba da labarin wani bawan Allah da aka yi masa hisabi tun a kabarinsa ko kuma za a yi masa ranar gobe kiyama. Amma ya labarin sai an sallam ce mimman kana qablakum, wanda ya zo tun kafin ku. Kaga bai ma'ana da ya mutu aka masa hisabi kenan. To amma hisabi a ina yake? Yawmul qiyama, ranar gobe kiyama. Wato kai ka ce an gabato da hisabin da za a masa ranar gobe kiyama ne aka ba da labarin sa. Falam yujad lahu min alkhairi, ya kasance ba da wani alkhairi, illa annahu kana rajulan yukhaliqu an-nas, ba da wani alkhairi, ya kasance yana cakuɗuwa cikin jama'a. Zai je biki, ba bikin mata ba, taron biki, ɗaurin aure, zai je suna, alga misali idan an gayyata irin wannan, ya je ta'aziyya, zai je gaishe gaishe, zai duba mara lafiya. To wannan abu ne mai kyau, yukhaliqu an-nas, ta gani cikin jama'a, ba dinga zama dodo ba ko dinga buya, ya tawara minan nas, ba so a kalle shi. Ya Bahaushe ce ya ware, ya tawara me ya ware. To na ga muku na Hausawa Larabawa ne. Saboda haka wannan bawan Allah ba shi da wani abu sai dai yana shiga cikin jama'a. Wa kana musiran, ya kasance mai arziki, akwai wadata, Allah ba shi wadata. Fa kana ya'muru gilmanahu an yatajawazu anil mu'sir. Masha Allah. Idan wani ya karɓi bashin sa, talaka ne baya da shi, sai ga ƴaƴansa ko yaransa masu karɓar bashi, wato ku yafewa ne, ku yafewa ne, kada a karɓo bashin nan a wajen wani. Kaga wannan tausayawa ce, tausayawa ce. Ban ce ka ci bashi ba dan mutumin da in ka san cewa ka karɓa a wajen sai ya yafe maka, a wannan ba kyau. To da in ka mutu da bashin sai ka sha duka kafin mutumin ya tuno ko ya ji labarin cewa ka mutu sannan ya yafe. Kwana ɗaya a lahira ana dukan mutum, ai masifa ce, ko da awa ɗaya ce. To lallai mutum kada ya kuskure ya mutu da bashi. Ya Allah, kar ka ba mu taurin bashi, kar ka ba mu bashi. In ka ba mu bashi kuma wanda za mu raware, bashi masifa ce. Allah ya mu. Saboda haka mutumin nan sai ce da yaransa, lallai mutumin nan da bashi da shi a wuce shi, a rabu da shi, a yafe masa. Qala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce fa nahnu ahaqqu bi dhalika min. Wannan tajawuzin, wannan yafiyar mu muka fi dacewa mu yi. Fa tajawazu an, sai ga mala'iku ku yafe masa. Allah sai ga mala'iku sai yafe masa. To dai na yafe wa jama'a. Insha Allah ya yabi me wanda suke rige gida shiga aljanna ce wal afina anin nas, masu yin yafe wa jama'a. Wallahi kana so ka samu aljanna cikin sauƙi, ka dinga yafiya, ka dinga yafiya. Wani ya maka za na yafe maka. Da wahala a naushe ka, an jini ya fito, a dungure kanka, a wulaƙanta ka, a ƙwace maka gida, ƙwace maka fili, da kuɗinka a danne shi, da wahala. Amma ka koyi irin wannan abu mai kyau. Lokaci ne da shawara na abu ne mai kyau, yafiya. Wal afina anin nas, afautu anka, na yafe maka, ba komai, Allah ya yafe mana. Wane ban kyauta maka ba komai, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya rawaito shi da Imam Tirmidhi da Ahmad ta hanyar wato Al-A'mash wanda muka ambata yanzu. Hadisi na 294. قال حدثنا محمد بن سلام شنو كان متى تنزو ابن فرج As-Sulami Al-Bikandi Abu Ja'far thiqa. An Ibn Idris, daga Ibn Idris, wato dan Idrisa, shine Abdullah ibn Idris ibn Yazid ibn Abdurrahman Al-Audi Abu Muhammad Al-Kufi.